السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. Jama'a musulmi masu sauraron mu da kallon mu daga nesa wasu gurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, godiya ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, lokaci da yake da muhimmanci bayan sauke wata farilla daga cikin farillai wanda Allah ya ɗora mana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Na biyu kuma, ina godiya ma shi Dr. Umar Dokaji da sauran jama'arsa da 'yan kwamiti waɗanda suka gayyato ni. Ina godiya domin na yi musharaka cikin wannan aiki na alheri na wannan masallaci. Allah ya saka mizani na lada a cikin mizanin kowa. Abu na uku, an taru saboda buɗe wannan ta'alimi da za a yi da kuma fara shi a yau, kuma aka ce ni ake so in zo in yi magana. Kamar ma ina ga an rataye abin da kamar bashi, amma dai ni ban san lokacin da na ci bashi ba, ballantana in biya bashi. Kuma in an ce na ci bashi, to sai a bani takardar da aka rubuta bashin. Illa dai iyaka an buɗe masallaci kamar yadda ya faɗa bana nan, kuma Allah da ikonsa da na dawo a cikin azumi na so na zo ne saboda sai ya zamanto an samu clash. Ni ina karatu da yamma teaching hospital a can, ana yi kuma a nan ina jin shi ma ko da yamma ne ko da daddare ne. To da daddare kuma ina fada masallacin mai martaba Sarkin Gombe. To sai ya zama yana da lokacin sun samu clash. To hakan din sai kuma wata tafiya ta sake zuwa wanda ranar 20 ga watan Ramadan din na rufe na tafi. To alhamdulillahi, abin da muka yi magana da shi Dr. Umar, masallaci za a fara karatu. Za mu ɗan faɗi wani abu na abin da ya shafi masallacin, kuma mu faɗi ɗan wani abu kaɗan na abin da ya shafi wato raya masallaci. Sa'annan kuma mu faɗi kwaɗaitarwar da ake da buƙatar raya masallaci ɗin da sallolin jam'i a ciki.
Sannan da kwaɗaitarwa daga abin da ya shafi tsaftace masallaci. Sannan da wasu ladubba da suka shafi halartar masallaci. Sannan akwai abin da za mu faɗa na raya masallaci, daga cikinsa akwai karantar da mutane a cikin masallaci. A ƙarƙashin wannan za mu faɗi ladubban ɗalibi waɗanda ya kamata za su zo su saurari karatu. Duk da cewa wani lokacin wani sai ya buga maka waya ba ma san shi ba, sai ya ce maka ɗalibin ka ne. Wani abu ne yana ban mamaki, kawai sai mutum ya buga waya ce wai ɗalibin ka ne, kai baka ma san shi ba. Amma wai ɗalibin ka ne, ko ta ina ya zama, wani kawai ji yake a rediyo ma, amma dai wai ɗalibin ka ne. Kenan dai a bar shi a haka bayan da za a yi. To za mu fara ne da shi kansa masallacin. Abinda mai Manhajus Salihin ne ya masa kirari shi masallacin da cewa ɗakin kowane mumin, bayan ya san cewa ɗakin Allah ne. Wa annal masajida lillah, ko masallaci dukkan su na Allah, kuma Allah ya ce fi buyutin. Ya ce masallaci ɗaki ne na kowane mumini. Duk mumini yana rataye da masallaci. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan kuka ga wani mutum kullum tattaruwa yake a masallaci, to ku sanya masa imani. Akwai magana da manzo Allah yake faɗi cewa mutumin da zuciyarsa ta zamanto tana da ta'alluki da masallaci kullum, ana masa wata inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwa ta ƙarshe. Ya ce to wannan ɗaki ne na kowane irin mumini, kuma guri ne na hutawar mumini. Kamar ya yi istinbadin wannan a ƙarƙashin abinda annabi yake gaya ma Bilal in wata mushkila ta faru ko wani abu ya faru, yana cewa arihina bi salah, ka hutar da mu da sallah, saboda mumini in ya shiga sallah hutu yake, zuciyarsa tana samun su. Don haka ɗakin Allah ko masallaci wurin hutu ne na kowane mumini mai tsoron Allah. Sannan manzo Allah ya yi ma masallaci kirari da cewa khairul baqa, wato guri ne mafifici a bayan ƙasa. Masallaci ya fi gidana, masallaci ya fi gidan, ko da ko masallacin nan yana da kashi, domin shi ne mafificin guri. Babu inda ake raya imanin mutane kamar masallaci. Babu inda ake gyara zamantakewar mutane na aure kamar masallaci. Babu inda ake gyara kasuwar mutane kamar masallaci. Babu inda yake ba da gudumawa wajen auratayya kamar masallaci. Babu gurin da yake ba da gudumawa wajen wato siyasar mutane da gudanar da harkar ta mulki ko sauran wasu abubuwa kamar masallaci. Da haka ya zamanto shi ne mafificin guri inda ya fi ko'ina alheri, kuma shi ne ya fi ko'ina tsarki, saboda yana da wahala in dai ba shagaltar mutane ta yi yawa ba, ka ji yasasshiyar magana a masallaci, maganar da ba ta da kima, maganar da take zubar da mutunci, ko maganar da take kawo alfasha, ko siffanta alfasha, ko wani abu mai kama da haka, yana da wahala. Masallaci guri ne mai albarka kuma tsarkakakken guri ne, abubuwan da suke fitowa daga cikinsa duka tsarkakakku ne da sun shafi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace kuma masallaci shine huwa afdalul amakin wa arfa'uha ala al-ard. Duk in kana neman gurin da yafi ko ina falala, shine kadai in ka fito daga gidanka za ka je, a takunka ɗaya ake iya baka daraja.
Da a baka daraja guda mai kyau, a kankare maka kuskure guda, a kuma rubuta maka kyakkyawa guda. Banda masallaci ba wanda yake samu wannan. Har almanzo Allah ya albishir ga mutanen da suke tafiya a cikin dare da duhu don zuwa masallaci. Za su tashi cikin wani haske na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka shine gurin da yafi ko ina ɗaukaka. Yasa manzo Allah ya ce mafificin gurare a bayan ƙasa su ne almasaji, wato masallaci. Idan kuma kana neman mafi sharrin guri a duk duniya, to kasuwa ce. Kuma ɗan kasuwa sai dai ka yi haƙuri, dole a faɗi wannan. Amma idan ka kiyaye, ka ga ai akwai wani azkar da manzo Allah ya faɗa wanda har ma kasuwannin da musulunci a ƙasashen da musulunci ya dame su, za ga sai ga an rubuta wannan a bakin kasuwa. La ilaha illallah wahdahu la sharika la da dai sauransu. Mu nan ba ruwan kowa da irin wannan. Dan haka za ka samu ɗan kasuwa zai iya shiga kasuwa sau 1000 bai ma tuna wannan azkar. Yanzu ma yau ɗin nan ma ni da safe na mai to ai sai ka nemi inda za ka rataya yanzu, don wurin da aka rataye waɗannan ɗin ya cika. Sai dai ka sa a bakin aljihu ko? Tun da bai shirya ba ne shi sai yanzu yake ba mu abu. Na fita da sassafe ina neman jakar waya a ƙarfe 9 wai mai shago bai fito ba. Sai aka ce wai sai 10 zuwa 11. Na ce su kan musu ji addu'ar da annabi ya yi ma 'yan kasuwa ba, cewa Allah ya yi ma albarka ma 'yan kasuwan da suke sammako. Amma ka ga mutum ɗan kasuwa ya zauna har 11 a gida, me kake yi? Annabi yana can yana ta maka addu'a Allah ya sanya ma sammakonka albarka. Gwar wannan babin ba shi muke magana ba, tunda sauran mutane na sha goranta a yau haƙuri. Na ga ko MSS a sakandare ko a senior ko a junior sukan gayyaci malamai. Amma dai wata wajen 'yan kasuwa sun gayyaci malamai don a gaya musu hukuncin kasuwa ba. Ban taɓa ji ba. Don haka ba ruwan ku kenan da malamai ko? Ya na ga kana kallo na? So, saboda haka kenan ya kamata 'yan kasuwa a ce suna gayyatar malamai ko da kwatali ne, saboda a faɗa musu wasu hukunce-hukunce na kasuwa. Wannan yana da kyau. Amma ba shi muke magana ba gaskiya. Kuma ba ciyaman na 'yan kasuwa a nan. Babu shi ina gani. Amma dai watakila yana da wakilai. To kasuwa ita ce mafi sharrin gurin zama. Duk gurare a duniya, in ji annabi, ba inda ya kai kasuwa sharri. Saboda haka wuri ne wanda yake da buƙatar a ilmantar da masu yi. Sannan ya ce masallaci kuwa man ba'ur rahma, mabubbuga ce ta rahama. Duk wanda yake son ya ga inda rahamar Ubangiji take falala take bubbuga, to babu kamar masallaci. Yushtaqul musallun, masu sallah suna da shauki ala babi, a bisa ƙofar masallaci. Za ga in an kira sallah, wannan ya fito ta can, wancan ya fito ta can, kowa shauki yake. Zai samu nafila, ya samu raka'a ko da biyu ne kafin liman ya. Wa yushtaqur raki'un, ya ce masu ruku'i suna da shauki. Kowa ya san ya gurfana ne gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wa yushtaqul mutadarri'un, duk masu tawazu'i ga Allah suna shauƙin masallaci. Wanda duk kaga baya shauƙin masallaci kuma yana sallah, to akwai matsala. Wanda duk kaga mai ruku'u ne amma bai da shauƙi akan masallaci, to akwai matsala. Wanda kaga mai sallah ne amma bai da shauƙi, bai da tawazu'i akan masallaci, to akwai matsala. Saboda masallaci ɗakin kowane mumini ne, ɗakin kowane mai tsoron Allah ne. Bayin Allah masu wannan da masu sallah da masu ruku'i da masu tawazu'i suna shauƙi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala Ya faɗa a cikin suratul Nur, ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin ɗakunansa su ne masallatai, ya yi izini da a ɗaga sunansa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, a ambaci sunansa a ciki. Shi yasa za ka ji mai kiran sallah yana kira da sauti maɗaukaki, sannan a shigo a tada iqama, a yi abubuwa na ɗaukaka girman Allah, a ambaci sunan Allah, a yi ma Allah tasbihi, saboda ai innama salatu na tasbihun wa qira'a, ai sallar mu tasbihi da karatun alqur'ani da tahmidi da tahlili da takbiri su ne a cikin sallah. Kambama Allah da girmama Allah, daga hannu asara, ce Allah ya fi kowa girma, a ambaci sunansa, a daga sunansa, a yi ma Allah tasbihi da safe, a yi masa da maraice. Waɗannan lokutan haka ya ce rijalu, wasu mazaje ne, kuma ga suna da waɗanda suka gabace su. Rijalun mazaje ne, in ji Allah, la tulhihim tijara, kasuwanci baya shagaltar da su, in an kira sallah za su iya rufe shagunan su, su rufe shaguna, su rufe kasuwa, su rufe duk wata hulɗa, su rufe duk wani aiki da ake a ofis. In aka ɗaga sunan Allah aka ce Allahu Akbar, aka kiran sallah, to rijalun ko wasu mazaje la tulhihim tijara, saye da sayarwa na tafiye-tafiye baya shagaltar da su, wala bai'un, haka ciniki da saye da sayarwa baya shagaltar da su an zikirillah, daga ambaton Allah. Wannan sifa ce ta bayin Allah nagartattu. Allah ya ce wa iqamis sala, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka akan kasuwancin da suka yi. Yakhafuna yawman, wani wuni suke tsoro. Kowane wunin nan, duk wannan wunin kowa ya san shi, an ce suna jin tsoron wannan wunin, saboda wunin ta taqallabu fihi al-qulub, zuciya tana jujjuyawa a ciki, wal absar, idanu suna jujjuyawa a ciki saboda bala'in da ke cikin wannan wunin tashin alkiyama. Balagatil qulubul hanajir, zukata sun kai ga makoshi, zuciya sun sare a wannan lokacin tashin alkiyama, idanuwa sun fito, khashi'atan absar, idanuwa sun zama to kaskantattu, suna cikin wahala. Wannan wurin suke jin tsoro. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi sifar muminai. Wannan shine masallaci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara ginawa bayan shigarsa wato Madina. Shine masallaci wanda Ubangiji ya ce ba za a ambaci kowa ba sai shi. Wa annal masajida lillahi wala tad'u ma'a Allahi ahad. A gurguje kenan. Abu na biyu shine alhath ala salati fil masajid. Kwadaitarwa da yin sallah a cikin masallaci. Gashi dai an gina masallaci. Saboda haka ba an gina shi ne don a zo a yi masa ado kadai, a ga gininsa ya yi sama. Magabata suna da shauƙi da kwaɗayi kamar yadda muka ambata a baya a wajen shigowa a yi sallar jam'i tare da. Da haka akwai kwaɗaitarwa. Ɗaya daga cikin abin da annabi ya kwaɗaitar da mutane shi ne ya ce salatul rajuli fi jama'atin, a cikin sallar mutum akan a cikin jam'i tana ƙaruwa da darajoji sama da sallar da mutum yake shi kaɗai a gidansa, ko sallar da mutum yake shi kaɗai a shagonsa, ko a kasuwarsa, Da daraja 25 ko 27. Daraja annabi ya ambata. Wannan darajar Allah ya san abin da zai ba ma ɗan adam. Ka daina kwatanta shi da ƙwayar lada guda 27, kamar wani curin fura wanda in an ƙirga ɗaya, biyu zuwa 27 sai ka yi tsammanin ko haka ne. Daraja wanda Allah ya ambata, wanda darajar kuma Allah shi ne ya san irin darajar da zai bayar. Yanzu duk girman sarakunan nan ana cewa daraja ɗaya suke, ita ma kuma ta ƙare ko a takarda ko a sanda, ba wani abun da take iya badawa a takarda ce ko a sanda. Shine ko a ba da wata sanda a ce ita ce ladanta nawa. Ina jin su ma ba su rubuta ba. In ka riƙe ta ladanta nawa, idan sarki ya riƙe wata sandar ladanta nawa, ba a sani ba. So daraja ce Allah ya ce zai bayar sallar jam'i, wanda daga cikin mazahib da suka gabata akwai Abu Hanifa yana kallon cewa in masallaci ya cika ana sallah to da mala'iku, in masallaci ya cika ana sallah akwai aljanu musulmai da mutane. Shi ana sa ra'ayin da mala'iku. Jinsi nawa kenan, ɓangarori nawa? Mutane, aljanu, mala'iku. Saboda darajar Allahu Akbar, an daga sunan Allah za a yi masa tasbihi, a yi masa sallah. Masallaci ne kadai za ka zo ka zauna ka yi nafila ko raka'a biyu ko raka'a huɗu, kai sallama biyu ka zauna kana tasbihi, kuma ana rubuta maka ladan masallaci. Ma damati salatu tahbisu, matuƙar dai sallar ne ta tsayar da kai kana zaune kana jiran lokaci yayi, to sunanka mai sallah. Mai tariqu salihi da ya kawo hadisi yana cewa kuma sai a turo mala'ika ya rinka cewa Allah ya masa, Allah kai masa gafara, Allah gafarta masa. Shi aiki wannan karatu mala'ika kawai, Allah gafarta masa. Kana zaune ka sani ko baka sani ba, manzo Allah yana baka wannan labarin saboda darajar masallaci. Babu gidan duniya daga cikin gidaje da zaka taka kai wannan tafiyar a ce an yafe maka zunubi ɗaya, an daga darajar ka ɗaya, an rubuta maka kyakkyawa ɗaya. Babu. Kamar yadda mai neman ilimi ne in ya fita a ce kifi yana masa salati, a abin nan tururuwa tana masa salati saboda ya tafi neman ilimi. Idan ka kama hanya zuwa dan Abuja sai dai ka ta tafiya, ba wanda ya ce za a maka salati wannan. Sai dai ka ta tafiya wallahi, ka je in tafiyar ka ta ibada ce ka samu ladan ibada, amma dai babu alƙawarin tururuwa za ta ma salati. Amma wannan yanzu littafi da aka zo aka sa, wannan littafin na yi kusa in saka shi a cikin tsarin shirin kasan addinin ka sai na aji saboda ɗabi'unsa, saboda yana daga cikin abubuwa waɗanda musulmi ya kamata ya san ƙwarai da gaske. To wannan masallaci ne ko kuma neman ilimi, mun zo babin mai magana akan wannan. Ɗaya daga cikin kenan kwaɗaitaswa da mutane su zo su yi sallah a masallaci. Manzo Allah ya faɗa a wani hadisi na biyu yana cewa man gada ila masjid, wanda duk yayi sammako ya tafi zuwa masallaci, ko ya tafi sallar isha da yamma ko azhar ko la'asar ya tafi zuwa masallaci, Allah zai tanada masa wani masauki gwargwadon irin tafiyar da ya yi. Babu wani gida a duniya da yake da wannan daraja. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi, Imam Muslim ma ya fitar da shi, Imam Ahmad ma ya fitar da shi. Hadisi na uku akan kwadaitaswa zuwa ga sallar masallaci. Manzo Allah na cewa man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salati maktuba. Mutumin da ya fita yayi alwala ya fita daga cikin gidansa dan ya je zuwa masallaci, Allah Tabaraka wa ta'ala yana bashi darajoji masu girman gaske.
Wanda wani kaulin yana cewa ana baka lada kwatankwacin na mai tafiyar umra, ga masallacin a kusa da darajoji ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe su ta harshen manzo sallallahu alaihi wa sallam. So waɗannan guda uku sun isa akan kwaɗaitar da mutane akan abin da ya shafi wato zuwa sallar jam'i masallaci. Abu na uku, saboda abubuwa ne kamar guda 11 za mu yi magana a kansu, don haka a gurguje za a yi saboda na san lokaci. Kwaɗayin magabata wajen halartar sallar jam'i suna da kwaɗayi matuƙar gaske. Idan kana bin wasu tarihansu sai ka ga wani a ce maka ya yi shekara 40 sallar jam'i ba ta wuce shi. Shekara 40. Wani a gaya maka tsawon shekaru sallar jam'i ba ta wuce. Wani a gaya maka cewa in ya rasa sallar jam'i sai ya yi kusan zagaye garinsu yana neman ina ne inda jam'i ba a yi ba don ya samu. Kuma wannan asarar da bai samu an yi ɗin ba sai ya zo ya ta yi nafilfili don sai ya yi kwabarin ɗin wannan gurbin. To amma mu halayyar mu kusan za ka ga wata irin abun nan. Kira sallah sai ka shiga wata harkar ka ce kafin su tada iƙama zan gama. Sai an fara tada iƙama sai ka ce sun tada iƙama, eh to bari ne alwala. Kafin nan shikenan sai ka ji an sallame. Kenan sai ka zo kai ta zargin liman ya ja karamar sura saboda fitina. Kaji Allah ba ala kulli ba'dun fitina. Mun sanya sashin ku da sashi fitina. Liman ya ja doguwar sura a ce bai da aikin yi, ya riƙe mutane. Ka ja gajeruwar sura a ce ka kada mutane sallah. Haka kuke ko ba haka ba ne? Haka kuke. Shi liman dan yana ciki fanka tana kura shi, shi da san rana muke sha ba yake ta jan doguwar sura. Kuma imanin ka da Allah shine liman yana jan ka zuwa ga aljanna. Don duk tsammanin da kake babu inda liman zai kai sai ina. Ka gaya ma kanka gaskiya. To yanzu a aljanna ce kake ta gaggawa, shikenan kada a daɗe a cikin da kai ka fita. So ba certificate muke bawa limamai su ta jan doguwar sura ba, gaskiya ba certificate ba, saboda annabi ya ce a sauƙaƙa. Amma kai shiri, ka yi shiri, ka tanadi lokuta, ka san cewa so magabata daga cikin irin su Sa'id ibn Musayyib, irin su Malik, irin su idan kana bin akan sallar jam'i da sauran magabata, za ka ga irin yadda kwaɗayin su yake ga sallar jam'i da kuma ba su yin sakaci da sallar jam'i. Saboda muhimmancinta, manzo Allah yake cewa zan sa wani ya ja sallah, sannan in samu gidajen waɗanda ba su fito ba in danna musu wuta. Gaji. Ya zama za ka ga wani hadisi yana magana wanda ya rasa sallar la'asar ya yi asara ta kwatankwacin kansa da iyalansa da dukiyarsa. Saboda ana nuna maka kwaɗaitarwa akan falalar yin sallar jami'i. Kuma gashi dududu yawanci ba ta wuce minti 10, wacce ma aka tsawaita ɗin ke. Wacce ba a tsawaita ba yawanci minti 5 sallar ta ƙare. Waɗannan abubuwa lalle ne da wannan abun ake raya masallaci, ba da tsabar ginin kaɗai ba. Saboda haka dole mu kasance masu raya wannan. Abu na huɗu shine falalar gina masallaci. Imam Bukhari ya fitar da hadisi da shi da Imam Muslim da Ahmad. Manzo Allah yana cewa man bana lillahi azza wa jalla masjidan bana Allahu lahu mislahu fil janna. Wanda ya gina mashi Allah masallaci dan Allah ya gina masallacin, Allah zai gina masa kwatankwacin wannan da gidan aljanna. Wani hadisin da Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad nashi yana cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan awsa'a. Wato Allah zai bashi gida, wato zai bashi gida a aljanna mafi yalwata a cikin gidan aljanna. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya gina masallaci dan Allah, dan a ambaci Allah, a tsayar da ibadar Allah a cikin wannan masallacin, Allah zai gina masa gida a cikin gidan aljanna. Abu na huɗu, a wani hadisin manzo Allah na cewa daga cikin abun da zai riski mumini daga ayyukansa kyawawa bayan ya mutu shine masallaci da ya gina ko ilmi da ya ilmantar ko kuma wani littafi na Alƙur'ani da ya gadar a cikin masallaci, ko masallaci da ya gina, ko ya gina gida na waƙafi, wanda wannan ba a cika yin sa ba ne. Ana dai gina masallaci, ana kuma ba da ilimi, ana sayan littattafai ma a saka a masallaci da Alƙur'ani, amma ba a cika gina gidan waƙafi ba. Akwai masu kuɗi a nan, suna nan ko? Ba za ka nuna su ba? Wato waƙafi, ku rinƙa yin waɗannan abubuwa. Ga Muhammad Lawan yana nan. Wannan bawan Allah sai dai masa fatan alheri. Nauyin da yake kansa ina tausaya masa gaskiya saboda wasu abubuwa, marayu da waye. Lokacin an rasa yadda za a yi da su. Wani ya rasa yadda zai yi da kuɗi. Ku tambaye shi zai gaya muku akwai al'amura wallahi. Akwai al'amura. Akwai waɗanda sun musulunta ba su da gurin zama. Muna da irin wannan. Ni yanzu dan kawo guri na kawo musulunta sai in ce ka tafi ofishin da'awa, su suka san yadda za su yi a ciki. Wallahi, a'a, da gurin kwanansa, da abincin da zai ci, da wane ne duka. Ku gina gidaje na waƙafi ku danƙawa irin waɗannan bayan Allah. Akwai masu musulunta. Yanzu ko wani abun nan da muka je a can, wani abin nan fili da aka bayar dan a gina gidajen NYSC masu zuwa. An ba mu kiristoci, an ba wa musulmai. Amma na musulmai har yanzu bai ginu ba. Amma na kiristoci ya an gama shi komai da komai suna ciki. Duk wani NYSC da ya zo bai da wurin zama za su kai shi can. Amma kwanan baya mun samu wasu musulmai sun zo NYSC har ka rasa ma yadda za a yi da su. Saboda babu gidajen waƙafi. So wani yana nan ya gina ma shaidanu gida. Dama annabi ya faɗa a ƙarshen tashin duniya za a samu mutane su ta gina gidajen shaidanu. Shine sai ka gina gida, wani yana da gida 10, wani fiye da haka, duk ƴaƴan makullin suna hannunsa, ko ba kowa a ciki, aljanu ne kawai suke kwana. In Allah ya sa wata rana wani abu ya zo an samu wani ya je karanta ayatul kursi kila ya kore su, in bai karanta ayatul kursi ba su rufa masa, ba abin da ba zai faru ba. So wannan gabar gaskiya gaba ce, hadisin annabi ne ya faɗa yana cewa yana daga cikin abin da zai riski mumini na daga kyawawan ayyukansa bayan mutuwarsa, ilmi da ya bayar, ilmi da ya karantar da mutane zai riske shi. Ɗa nagartacce da ya mutu ya bari yana masa addu'a zai riske shi. Alƙur'ani da ya saka a masallaci ko ya saya ya ba wa masu karantawa suka karanta, ko masallaci da ya gina, ko gida da ya gina dan waƙafi, ko wata ƙorama ya tanada ya saka ruwa, a ce ma bohol misali ko rijiya, ko.
Ko sadaka da yayi wadda ta shafi mai gudana yana cikin lafiyarsa, wani sharadi da annabi ya sa fi sihhati hayati, wato a cikin ingancin lafiyarsa. Ka san akwai wasu sai sun zo kan gadon asibiti suke cewa to yanzu kawai haza mu a wajen gargawa in mun ce ya ga haza, an gane ko? Saboda mu yan tsangaya ne, in an ce wane ya ga haza to ba mu fita, kawai lokaci yayi ajali yayi sai ya rinka cewa to a ba mu wane kaza. Ba wasiya ce yana cikin lafiyarsa, bai ciyar da dukiyar yana da lafiyarsa ba. Shi yasa annabi ya sa wannan sharadin cewa kayi wannan ne kana cikin lafiyarka da hankalinka da nutsuwarka da komai, ba wai a'a kana cikin wani hali ne ka ga uwar bari yanzu za a rabu da duniya kake wannan magana. A'a, ya zamanto a hankalinka da lafiyarka da komai kai wannan. Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi. To wannan yana daga cikin abin da ake kwaɗaitar da mutane su yi. To sai abu na biyar, at-targhib fi tanzif al-masajid, kwaɗaitarwa wajen tsaftace masallaci. Kun ga an sha karantawa, malamai sun sha karantawa. Akwai wata baiwar Allah da take wa masallaci hidima, har ma ta rasu sahabbai suka je suka bisnata, aikin ta tsaftace masallaci. Suka binne ta, manzo Allah ya zo yana tambaya, suka ba shi labari, suka ce dare yayi ne sun ga ba bai kamata suka mata sallah, suka kai ta a kai shi saboda aikin tsaftace masallaci. Daraja ce in an faɗi abu kada ka kalle shi kankani, in dai shari'a ce ta magana don zai iya saka ka a aljanna. Amma yanzu sai ga mutum ya ce maka, malam ina da yar guntuwar tambaya, guntuwar tambaya, saboda wani addinin ma sai ya kaskantar da shi tukuna. A addinin akwai wani abu dan guntu? Tambayar ka ake, ba za ka yi magana ba. Tambayar ka ake, akwai wani abu dan guntu? Yar guntuwar tambaya akan wakallah. Shi a kansa ne guntuwar, bai san ma watakila zai iya baro aiki ba ne a wajen malamin. Don wata magana da zaka faɗe ta, idan malami ya dinga sharhi a kanta, to sai ka ji abun ya wuce yadda ma kake tunani. So tsabtace masallaci wani abu ne wanda yake da daraja. Don haka duk abin da zai cutar da mutane a masallaci a kusa da shi. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa, to yanzu kuma banda albasa da tafarnuwa, wanda ya sha man giris ko wanda ya sha taba, wanda ya ciwo albasa, wanda ya shafa man tega zai damu mutane. Duk kar ka zo mana da shi masallaci. Ana son ka zama to tayyib, tsarkakakke da ƙanshi da sutura mai kyau. Ka zo masallaci, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ku riƙo kayan adon ku zuwa masallaci. So hatta ranar da annabi ya ambata a mata wanka, a shafa mai, in kana da gashi ka gyara shi, ka shafa mishi mai, ka tace shi, ka saka kyawawan kaya, ka saka turare, ka shafa mai a jikinka yayi kyau, ka saka kaya, ka yi tafiya zuwa masallaci juma'a kenan, ka je ka yi raka'a guda biyu, ka zauna liman ya zo ya huɗu ba ka saurara, a yi sallah da kai baka taka wuyan kowa ba, an gafarta maka zunuban wannan satin har da ƙarin kwana biyu. Amma yau ƴaƴan musulmi suke zuwa masallacin juma'a dukun dukun saboda rena ibadar su. Na rantse da Allah ba za ka taɓa ganin Kirista ranar Lahadi ya je da kayan makanikanci coci. Ba za ka taɓa gani. Ku me yasa kuka wulaƙanta masallaci? Har juma'ar da girmanta da komai.
Wani wallahi zai zo da fararen kayansa, wani ya zo ya rabe shi sai ya rinka ja saboda zai goga masa bakin datti. Kuma kai makaniki, idan kana jin makanikanci, me yasa da safe ba za ka tafi da kyawawan kaya a leda? Idan ka je gareji lokacin tafiyar sallar juma'a yayi, ka yi wanka, ka saka kyawawan kayan ka, ka tafi masallaci a yi sallar juma'a da kai. In ka dawo ka tuɓe su ka naɗe ka saka a leda ka shiga kayan aikin. Me yasa ba za ka yi wannan ba? Ko sallar ce ba ta da muhimmanci? Ko juma'ar ce ba ta kai a mata haka ba? Ko Allah ne bai kai a masa haka ba? Ko masallacin ne bai kai a masa haka ba? Tambayar ka muke. Bai kai ba ko? Amma budurwarka ta kai. Mu ga maka mu gaskiya, duk in je wajen budurwarsa sai yayi wanka. Ba wani wanda zai sai ko dukun dukun kaya ya tafi zance da budurwarsa akan wannan kayan, ba zai yi ba. Ko akwai? Sai yayi mai? Sai yayi kwalliya. Allah ne bai kai a burge shi ba. In ban manta ba, kamar annabi ya taɓa cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ko? To me yasa kai baka yin jamal? Ranar juma'a ta Allah ga mutane da dukun dukun kaya. Kai ba ma wai wannan ba. Yanzu haka liman sai zai ce Allahu akbar, an tada iqama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qira'a tana tashi, sai ka ji garaya kuma tana tashi. Ana yi musulmi ko? Ko ni wani arne ne yake zuwa yake kada muku wannan ba musulmi ba ne. Amma kai ka yadda ganawa da Allah kake? Tambayar ka ake, ka yadda kana ganawa da Allah? To idan kana ganawa da Allah, mai yasa ka bari wani ya shiga tsakaninka da Allah? Na taɓa ba da labari a cikin haramin masallacin Makka. Na gamu da wani injiniya daga Egypt, sai muka saba da shi. Wurin zaman mu, ko har in ban zo da wuri ba sai ya saka yar dabdu masa haka, idan zo sai ba. Banda karatun Alƙur'ani ba abin da. To su sai wasu daga nan Najeriya suka dan gane gurin da nake zaune a masallaci. Sai wannan ya zo ya gaishe ni, wannan ya zo ya gaishe wani da ya zo sai ya dan zauna. Shikenan sai kawai galiban ya shigo masallaci, sai aka tada iqama, sai muka tada sallah. Raka'ar farko mun gama, ta biyu sai wayar wannan mutumin ta buga. Kyararan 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 aka yi sallah. Aka sallame, sai injiniya ya ce, ai ba misali, sai ya ce is'al, ya ce ka tambaye shi ya san gurin wanda ya zo kuwa. Tambayar da aka ce masa kenan. Aka ce tambaye shi ya san gun wanda ya zo. Sai na ce masa to ya ce a tambaye ka, wai ka san gun wanda ka zo? To sako ne ai. Dole tun da shi baya jin larabci, na ce masa yana ya ce a tambaye ka wai ka san gurin wanda ka zo? Shi ne sai ya shiru, na ce ka gaya mu amsa, sai in gaya masa. Kai haƙuri, na ce ka shiga wani hali ne, dole yanzu sai ka samu damuwa matsala. Tunda ka samu masallar ka matsala. Na ce ka faɗa. Ya ce ya zo masallaci ne. Na ce masa to ya zo masallaci. Ya ce to yaya aka yi ya bari wani ya shiga tsakaninsa da Allah? Ba zai kashe waya ba. Za a yi sallah. Da masallaci da girman Allah da kuma. Shi kenan dai aka gama zai tashi ya tafi, sai ce masa kirawo shi mana. Ya ce ya tuba ma Allah ne zai tafi? Wallahi abin da ya faɗa kenan. Ya ce ka tambaye shi ya tuba ma Allah ne tukuna yanzu zai tafi. Ka dubi wannan magana ba. Saboda girman sallah. Amma mu kaga yadda abubuwa suke jama'a. Saboda haka da Allah mutane su san abin da ake ciki. Wannan ɗaki ba wurin wasa ba. Wuri ne na neman aljanna. Don haka tsaftace masallaci ibada ce. Duk wani abu da ka sani, shi yasa Allah ya ce ku riƙi kayan adon. Yanzu za ka ga mutane su zo nan a buga waya akan wannan ma wata armiya ta taɓa ba mu assignment. Ita oga ne ga wani mutum yana aiki a ƙarƙashin ta.
Ya zo sallah, ana sallah sai ta bugo waya. Shine sai bai ɗauka ba. Sai da aka gama sallah sai ya fita, ya ce mata ai yana sallah. Shine ya take ce masa sallah kan ba a masallaci yake ba? Ya ce mata eh. Na ji kuma kamar wayan naka yayi ringin. Ya ce eh. Ya ce a masallacin? Ta ce masa ai mu ba dama ka kunna waya a coci, fasto yana magana saboda girman maganarsa. To yanzu kai ba liman ne yake magana ba. A alhamdulillah rabbil alamin ana rera qira'a ne. Allah ne yake magana amma kai naka yana magana. Jama'a gaskiya a sake. Saboda haka masallaci wurin tsaftace shi. Mafificin masallaci shine haram. Mai binsa shine Masjidun Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Mai binsa shine Masjidul Aqsa. Waɗannan su ne manya-manyan masallatai da suka fi. Sai ladubba na masallacin. Na farko, yin addu'a wajen shiga masallaci. Saura minti 5? To, lalle kam ba mu sanya za a yi ba. To, bari kawai in har ba haka sai a tafi. Ko ba haka ba? Daga cikin ladubban masallaci shine akwai addu'a ta shiga masallaci, akwai kuma ta fita, ladabi ne nasa. Akwai yin addu'a lokacin fitansa, da shigowansa da kyakkyawar sifa, da shigowa masallaci da iska mai daɗi shine ka sanya turare, da tafiya masallaci da nutsuwa, ba a gudu dan ka ji liman yayi kusan yin ruku, ka taltala. Son samu tafiya zuwa masallaci da ƙafa yana cikin ladabi. Son samu kada ka je ka matsa ma wani ka ce an ce da ƙafa za a tafi, ajiye mashin ɗinka. A'a. Sa'an nan gabatar da ƙafar dama wajen shiga. Yin tahiyatul masjid idan ka shigo cikin masallaci. Sannan yin sallama ga mutumin da yake zaune a masallaci bayan ka yi tahiyatul masjid ana saboda hadisin musi'u sala. Sa'an nan yin amfani da aswaki yana cikin ladabi. Duk wannan dan kada wata iska mai numfashi ta wari da za ta bunƙasa, da za ta damu wani, duk ana son yin sammako zuwa masallacin da wuri. Gabatar da kanka sahun farko in dai ka zo da wuri, sai dai in ya cika, duk yana cikin ladabi. Daidaita sahu yana daga cikin ladabi. Ba wai a dinga cewa a daidaita sahu kai kana tsaye, kamar yadda wani an ce a daidaita kawai sai ya baya, shi wai ba mai ce masa a daidaita. Washe gari da aka zo sai zo da dudumar sai shimfiɗa a waje, wai ma ba zai shiga ma masallacin ba. Ka dubi takabburanci malam, irin yadda mutane suke ma addinin takabburanci. Kuma duk wannan wai saboda malamin Arabiya ne ya yi magana. Ka san kun raina malamin Arabiya, ko ba haka ba ne? Abin da za ka mun yanzu baka isa kai ma ciyaman na local government. Wallahi ba za ka yi ma ciyaman na local government. Don ciyaman na local government ya fi ni girma a gurin. Haka ne mana. Tun da ni yanzu za ka iya tsayar da ni a bakin kasuwa ma in ka ga araha ka ce za ka mun tambaya. Amma ba za ka iya tsayar da ciyaman na local government. To da ni da shi waye ka fi renawa? Ka faɗi gaskiya. Ni ka rena. An gane? Yana daga cikin laduban masallaci ba a son ka fita bayan an kira sallah in ba da uzuri ba. Ba a son kuma ka wuce gaban wani in ba da larura ba. Tsare masallaci daga dukkan abin da ya shafi wata harka ta duniya in ba ta gina addini ba ne da al'amarin al'umma, yana daga cikin laduban masallaci.
Tsare masallaci daga yasassun magana, ba wuri ne wanda za a zo a yi ta yasassun maganganun da ba su kenan ba. Daga saututtuka babu dalili in ba huɗu ba ake ko wasu abubuwa wanda ana da buƙatar mutane su ji a wuri, saboda tawazu'i a cikin masallaci. Tsare masallaci daga wasu maganganu ko waƙoƙi waɗanda suka shafi munanan maganganu, ladabin masallaci ne, duk wannan ana tsare masa. Tsare masallaci daga duk wata ƙazanta, daga duk wani abun da zai cuci mutane, daga duk wani abun da zai cutar da masallata, a nesanta shi daga masallaci, a tsare masallaci daga wannan. Sa'annan wasu abubuwa da suka shafi maganganu haka kawai, waɗanda ba su da gaira ba su da dalili, sai inda uzuri mai ƙarfi. Waɗannan ana da buƙatar su ladubba ne. Raya masallaci, a yi haƙuri. Ana raya masallaci da sallar jam'i a gurguje. Ana raya shi da tilawar Alƙur'ani da ambaton Ubangiji. Ana raya masallaci da imani ta yadda mutane za su yi aiki a rayar musu da zukatansu. Ana raya masallaci da tsaftace shi kamar yadda muka ambata. Ana raya shi da gangarowar mutane ko ta kowane ɓangare in an kira sallah, ta kudu, ta arewa, ta gabar, ta ina, duk a ga mutane suna bugowa zuwa masallaci. Ana raya shi da karatun Alƙur'ani. Ana raya shi da ilmantaswa, shi ne ta'alimin da za a yi. A ƙarƙashin wannan ne muka ce bari mu faɗi wasu ladubba na ɗalibai waɗanda ya kamata tunda za a zo a saka littafi. Yanzu kun ga ga fanka ga komai an zo an kunna, haka za a zo ana maka karatu. Kuma a hakan ma dan rashin ladabi a gaban malami za ka daga waya kai kus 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 haka. Ko kuma haka kawai ana darasi sai ka daga wayar ka je wai sai ka gama amsa ka dawo, malamin jiran ka zai, ko kuma za ka je ka ɗora abin da ba shi ya faɗa ba. Ya kamata idan awa ɗaya ne malami zai ba da wannan darasi, duk wanda ya zo masallacin ya kashe wayarsa. Kamar yadda malamin ya kashe wayarsa. Amma wai ana karatu ga littafi a gaban ka, malami yana zaune yana karatu, kawai sai ka ɗauki wayarka, wai an kira ka sai ka fita, wai kai mai ƙoƙari kenan ka sa ta a silent, shine sai wu sai ka tashi ka kana tashi sai ka ja hankalin malamin da wani abu, saboda wayar haka a hannu, kana bakin ƙofar nan kake cewa muna masallaci ne, malamin yana ji, dan baka da ladabi. Ku yi haƙuri, wannan maganganun ba za su muku daɗi ba, amma wallahi sai na faɗa. Ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, wallahi sai na faɗa. Kuma in na faɗa anguwa ta zan tafi, dan ba ana anguwa take. Na farko, kai ɗalibin ilimi, ilimin nan da za ka zo ka ɗauka, ka yi nufin ilimin dan Allah. Dan Allah. Kafin yayi Malam Umar, wallahu a'lam, za mu haƙura saboda time ɗin yayi. Amma in Allah ya bar lokaci an fara tare, wata rana ka kira ni zo gaya ma ɗaliban nan waɗannan abubuwa. Na? A'a, ai lokutan ka san cikin mu akwai raunana, akwai masu uzuri, akwai wani. Insha Allah wata rana ma zo, ai ni da kai ne. Yawa, sai ka mun magana wata rana ina da lokaci sai ba don abubuwan sun kai kusan 20 da wani abu. To kaga kuwa akwai buƙatar a yi abu da ɗinsu. Saboda haka muna ganin tunda akwai malamai da yawa waɗanda suka zo, da Allah kalimat. Da yiwa don haka ni da aka gina abun a kaina kibiya ta harbe ni, an gane? To na yi abun da zan yi, sai waɗanda watakila za su biyo baya da sauran fawaid. Insha Allah muna fata abin da za a yi da abin da aka yi duka muna roƙon Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa shi karatun nan in Allah ya sanya mishi albarka to magana ta ƙare. Muna roƙon Allah ya sa abin da za a yi Allah ya sanya mishi albarka. Kuma Mu yi ƙoƙari a ga cewa mutanen anguwa masallacin nan an raya shi da abubuwan da muka faɗa. Domin wani lokaci matsalar ku shi ne, shi Malam Umar ɗin idan tunda kun saba ganin sa za ku watse. Zai zo ya ta karatu kuna can, wani daga an yi sallah zai je ya ci tuwo, kuma shekararsa 30 ko 40 yana cin tuwo. Kullum sai ya ci bayan magariba, amma wai yanzu ba zai iya sauraron karatu ma da za a yi na waɗannan ƴan kwanakin. Ko ba haka kuke ba ne? Wani lokaci ga mutum ya ce wai zai je ya ci tuwo. Daga can sai an gama karatun an rufe an kira sallah sannan sai duk fa'idar ilimin babu shi a ciki. Kuma an zaɓi lokuta ne ina jin tsakanin magariba da isha. Saboda in kasuwa ne ba a taɓa kasuwar ka ba. In aikin gwamnati kake ba a taɓa lokacin aikin gwamnatin ka ba. Tuwon ba gudu zai yi ba, a yi sallar isha ka koma ka samu kayanka. Musamman ma in Allah ya sa ka samu mai kula da kai. A to ai akwai wata wanda kace na abincin ka tace yana kicin. Kaga kenan ai ina ga da saura cikin al'amuran. To Allah Ubangiji ya albarka, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon aikatawa dan Allah. Muna muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa